المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan'uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun kuma muna kan aya ta farko. Yau ana 3 ne ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447. Muna cikin wato siffar muminai. Jiya mun yi maganganu waɗanda suke da kamar ba da tsoro. A ƙarshe dai abin da muka rufe da shi shine kawai kowane ɗaya daga cikinmu ya yawaita tuba. Domin idan ka ƙiyasta abubuwan da kake ba ma Ubangiji da abubuwan da Ubangiji shi kuma ya baka na lokuta, to sai ka ga lokutanka da ba na zuwa masallaci ba ko sallah su suka fi yawa a rayuwa. Sannan ita kanta kuma sallar an saka mata wasu sharuɗa wanda ba kowa yake iya cika waɗannan sharuɗan ba. Innama kawai kowa ya cika da tuba da kuma neman yafiya a wajen Ubangiji. Yadda muka ba da lissafi cewa muna da awoyi 24 ne a wuni da kwana, nan kuma muka ga sallolinmu guda biyar minti 50 suke ɗauka, wanda wasu ma ba sa ɗaukar haka. Idan ka kalli wannan za ka ga cewa kamar kenan a sauran rayuwa kana da minti awa 23 da minti 10. Kuma wannan ibadar sallar ita ce a'azamul ibada, ta fi kowace girma, kuma ita ne take da ƙarancin lokaci a cikin awoyin da aka baka a wuni da kwana. Sannan ita ne kuma shaiɗan ya fi kawo maka tunani a cikinta. Har wani ma daga cikin magabata yana cewa idan ka nemi kayanka a ɗaki ka rasa a ina ka ajiye shi, to ka yi alwala ka fara sallah, shaiɗan zai tuno maka inda ka ajiye. Kuma za ga kusan kamar hakan ɗin ne, domin wasu abubuwan ba ka iya tuno su sai ka shiga sallah, sai kawai sai shaiɗan ya zo ya tuna maka. In ka nemi kayanka ka rasa, to ka yi alwala ka fara nafila ka gani, shaiɗan sai ya zo ya tuna maka ya ce ai kayan nan a wuri kaza ne, sai ka ji kamar ka bar sallar ka tafi. To wannan shine aduwwun maƙiyi kenan, maƙiyi kuma na haƙiƙa, Allah haka ya naɗa shi. Abin da za mu yi shine mu cika da yawan tuba, kuma Allah ya karɓi ibadar. Kada kai sallah ka ji kamar ka gama ma Allah cewa to ga sallar nan na yi, ai shikenan. A'a, bayan ka yi ka roƙi Allah tuba kuma ya karɓa maka. Allah ya karɓa mana kuma ya tsare mu da fisga irin ta shaiɗan. Allah ka raba mu da shi. Mun kai ƙararsa ɗazun nan wajen Ubangiji a addu'o'inmu cikin huɗuba. Shaiɗan yana kallon mu ba ma ganinsa. Shi kuma Allah yana kallon shaiɗan ta inda shaiɗan baya iya ganin Allah. Na haka muka nemi taimakon Ubangiji ya raba mu da kaidinsa da makircinsa. Allah ka tsare mu. To kafin mu ci gaba, akwai mun yi roƙo akan cewa a sassauta dokar mashin. To kuma ina ga da gwamnan da commissioner of police ɗin duk sun ji roƙon, an kuma sassauta. Haka dai na samu labari.
Yanzu har zuwa 11n dare ne. To amma dama mun fa gaya maka, muka ce in har Allah ya sa an karɓa an sassauta, to kai kuma ka yi ƙoƙari ka bi doka. Domin kenan yanzu bayan 11 idan suka fusata a kanka, to wallahi tallahi ba za ka ji daɗi ba. Ina gaya maka ne, za su haɗa da waɗancan awoyin da aka baka da kuma wanda ka keta dokar, za su haɗa gaba ɗaya. Don haka idan ka fara shan duka, to ba ruwana. Amma dai a wannan muna yi godiya mu shi gwamna da kuma commissioner of police da suka gani ya kamata su tausaya wa mutane. Kuma a cikin sanarwar da na gani cewa bayan azumin nan ya wuce dokar za ta koma inda take da. Wannan ne yanzu mu ma mun ci albarkacin Ramadan. Yanzu idan an ɗaura shaidanu, to mu kuma an sake mu. Saboda haka sai a yi ƙoƙari a bi doka. Allah ya saka da alheri. Saura roƙo ɗaya da muka yi ba mu ji labari ba, shi ne na water board. Su ba mu ji labari ba, amma har yanzu muna nan akan bakanmu. Kuma a rinka haƙuri da mu, saboda gaskiya mu ne muke ta jin koke-koken mutane. Watakila wanda yake jagoranci a wannan hukumar ko gwamnati ta ga cewa kamar mun matsa. Domin yadda ake matsa mana ba a isa a matsa ma gwamna ba. Kuma yadda ake ganin mu ko akan hanya, ko wani yana da namban kama kawai ya tura ya ce ka yi kaza. So wataƙila ba za a yi ma gwamna haka ba. Kuma yadda muke jibintan mutane, gwamnati ba ta abin nan. Saboda yanzu idan kana son wato ka ga gwamna ko ka ga wannan shi sarkin ruwa ɗin, sarkin ruwa ne za a ce ko, tunda wanda yake heading a gurin ai shi da sarkin ruwa ko. In kana son ka gan shi wani aiki ne. Amma mu ma al'umma tana damun mu ne kuma take kawo buƙatun a yi roƙon. Idan za a ga mun matsa ne, to sai a ɗauka cewa al'umma ce ta matsa. Kuma in za a ji haushin mu, to ya kamata a ji haushin al'ummar gaba ɗaya, don muna yaƙi ne bisa al'umma, ba kanmu ba ne. Duk da cewa da shekarar jiya na sha tsadar ruwa, don ba abun sauƙi ba. A ba maganar shi ya sa ba ne. Ka gaya ma kai kuma ka yi ma kanka adalci ma. Mutum ne fa ya rubuto, kana gani aka rubuto takarda ko? Ba fa ni na rubuta ba. Yanzu ka ga ma laifin so kake ka ɗora mun shi. Wato ba ma mutane ne suke son ruwan ba. To shi kenan, bari mu kira a riƙe ruwan. A mana. To, saboda haka harka ce ta al'umma. Ai ba ni kaɗai nake shan tsadar ruwan ba. Kuma watakila na fi wani ƙarfi. Yadda wani ba shi da shi ba yadda ya iya. Watakila ni ina da yadda zan yi da yi, na yi. Shi ya sa idan na zo ina roƙon, to waɗanda suke da rauni ya kamata ka duba. Ba wai kullum dan kana da yadda kake ba, ba ka damu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haka yake ba. Yana tausaya ma na ƙasa. Saboda ko jiya da daddare bayan mun tashi daga tafsiri a fada, na ga wasu suna ta yawo da bokitaye. Kaga ruwan ake nema. Kaga in akwai yadda za a yi a ba su ruwan nan, to a yi. Mu dai roƙo muke. Wannan kenan. Kuma a ƙarshe na ce a wancan karon ma na ce wasu mutane su biya kuɗin ruwa ko? Har wani ya ce min, to ai ba a ba su ruwan ba balle su biya. Na ce to ai dama yarjejeniyar ba ta ce kullum sai an baka ba ne kuma ka saka kanka. Kamar wutar lantarki ne ko? Ka yi yarjejeniya za ka biya su. Saboda haka sai ka biya su. Kai ka cika mizaninka da sikelinka, su kuma in ba su cika ba to ya rage nasu, Allah ya tambaya ko? Amma dai kai abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka sauke naka wato nauyin.
Don haka a biya kuɗin ruwa ko a biya kuma kuɗin wuta, ko waɗannan kalmomin su na ƙarshen ba ka son su, sai dai a kawo maka ruwa kawai ba za ka biya ba, ai ba zai yi ba. Yawwa. Sannan kuma muna sanar da mutane cewa darakta da Sunna TV ya turo mana da sako, ya ce zai fara saka wannan karatu a 15 ga watan Ramadan bayan zuwa. Ko za ka ga laifinsa? Ha? To nawa ka bashi da za ka ga laifinsa? Kuma ka san dai watakila da mai ake amfani, ko kobo ba mu bayar ba. Saboda haka ma ya cancanci a yi masa addu'a ne, kuma ya cancanci a yaba masa, ya cancanci ita tashar a yaba mata, tunda ba wanda ya ba da ko kobo. Ko kana da magana? A wani ya ji an ce 15 sai ya ɗauka kamar wai to me ya ci sauran 15 ɗin? To me ya kawo 15 ɗin? Ba abin da ya kawo su. Yawa, kuma farashinsu kun san miliyan 5 ne. Ina jin har da 500 ko? Miliyan 5 ne. To kun ga kenan mu yanzu idan an saka na kwana 15, to miliyan nawa kenan? 200 da 500. To ba wanda ya ba da ko kobo a nan wajen. Kun san ko sun cancanci a gode musu ko? To idan kuma wani yana ganin zai kawo kuɗi a ba ma tashar saboda tana yada addini, ba ma don wannan karatun ba, ka saka kuɗi saboda tashar ta ci gaba. Idan kun lura, Sunna TV suna mana kara, ni dai kusan alfarma suke yi, na ganin karatunmu na fada kyauta suke saka shekara guda. Huɗubobi da muke yi a nan kyauta suke sakawa shekara guda. Ba wanda yake ba su ko kobo. To amma ina za mu samu wani mai kuɗi kawai ya zuba musu jari? Babu? In ka ce za a samu, insha Allah, mai garanti? To ka kawo kuɗi. Ka kawo kuɗi a tura musu. Yanzu ga Yusha wannan sai ya ba da account. To muna godiya, darakta da Sunna TV, Allah ya saka da alheri. Duk da cewa ba mu san time ba, amma dai 15 ga wata ya ce, saboda abun ya cunkushe musu, ina ganin time ɗin ya zama babu time. To waɗannan kenan su ne roƙo da kuma fatan alheri da muka yi. Za mu ci gaba insha Allah akan ayar da muke kai. Malam zai karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Na'am, ci gaba.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am.
والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe surar kamar yadda muka ambata da qad aflahal mu'minun, wato muminai sun rabauta. Muka fara bayyana sifofi na muminai a jiya. Za mu karisa wasu sifofi na muminai akhlaqiyya, wato sifar muminai a ɗabi'ance. Jiya mun farfaɗi wasu abubuwa akan sifar mumini dangane da alaƙarsa da Ubangiji wajen tsayar da sallah da kuma kiyaye ta. Mala ya ce daga cikin sifofin mumini akhlaqiyya, wannan darasin yana da muhimmanci ƙwarai saboda a yanzu abin da muka rasa yawanci a cikin al'umma da ake fama da shi na a ce babu tarbiyya, ɗabi'a ce ta lalace. Ɗabi'ar mu ita ce ta lalace, shine yasa kake ganin abubuwa kuma suke ta lalacewa. Wani mai magana yana cewa su fa mutane ɗabi'unsu su ne mutanen, idan ɗabi'un suka tafi to su ma babu su, to sai a koma rayuwa kamar ta dabbobi. Shi yasa ba manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama, bu'istu ana li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne domin in gyara, in cika ɗabi'u su zamanto kyawawa. Kamar wannan shine purpose na aiko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya zo ne ya gyara ɗabi'a, ya mayar da mutane kan hali na gari. Shi yasa Allah ya ba da lada masu yawan gaske. Ya ne? Waye ce ka miƙa masa? To. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu akan nauyin kyawun ɗabi'u a ran a mizani. Yana cewa asqalu shay'in, mafi girman abun da ya fi komai nauyi a mizani in an zo gwada aikin ɗan adam ranar tashin alkiyama, husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u sun fi komai nauyi in ana son a gwada aikinka ranar tashin alkiyama. Annabi ya ƙara da cewa mai kyakkyawar ɗabi'a yana iya samun darajoji a gun Allah, darajar da mai kwana yana sallah yake samunta, darajar da kuma mai wuni kullum yana azumi. Saboda kyakkyawar ɗabi'ar ka za ka iya samun wannan abu, darajar. Sannan manzo Allah yake cewa wanda ya fi kusa da ni a gidan aljanna, na hannun dama kenan, na kusa da ni, shine ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi kowa kyawun ɗabi'u. Ashe kenan ɗabi'a tana da matsayi mai girma, wanda kuma a yau abin da kusan zan iya cewa al'umma ta rasa kenan, kyawawan ɗabi'u. Shi yasa Allah daga cikin sifar da ya ba wa muminai akhlaqiyyar, abin da ya fara, malam ya fara kawowa a matsayin ɗan adam in yana son ya cika ɗabi'unsa su zama masu kyau, yasunul mu'minu lisanahu anil khawdi fi a'radin nas. Abin da ya kamata farko ka fara zama kai mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, mumini ne kai, to sai ka tsare harshenka daga barin kutsawa cikin mutuncin mutane. Idan ba kai wannan ba, ba ka iya zamantowa mu'mini akhlaqiyya.
Ka riƙe harshenka wajen kutse cikin mutuncin mutane. La bil qawli wala bil fi'l, ko a magana ko a aiki. Wannan gabar tana da girma ƙwarai da gaske. Mumini ya zamanto akhlaqiyan a wajen ɗabi'a, harshensa na farko ya riƙe daga barin kutse a mutuncin mutane. Kuma definition ɗin da Annabi ya yi ma musulmi, ya ce al-muslim man salima nas min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda mutane, mutane fa kawai aka ambata, ba wai sai musulmi dan uwanka ba, ko kafiri ne, ka kame harshenka daga barin bata shi. Musulmi shine wanda mutane suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa. Ma'ana harshensa baya kutse cikin mutuncin mutane, harshensa baya kutse a cikin mutuncin mutane, hannunsa baya zubar da jininsu, ko ya rubuta musu sharri, ko ya ɗauki kuɗinsu, hannunsa baya yin wannan. To kaga ko a wannan definition ɗin kaɗan ne masu tsira, kaɗan ne waɗanda za su tsira. A ce gari ya waye har dare harshenka bai aibanta wani ba. Kuma ma mafi takaicin wanda ya aibantan shine musulmi. Ko kuma a ce hannunka ya rubuta wani abu na sharri. A irin wannan zamanin da ake kutse a cikin mutuncin mutane, kaga wani ma saboda ya samu waya ya yi hoton mutumin kirki wanda mutumin nan ko sau ɗaya ba a taɓa jinsa yana ashar ba a bainar jama'a, ba a taɓa ji yana faɗan wani abu ba, illa bakinsa daga ya ambaci Alƙur'ani sai ya gaya wa mutane abin da zai amfana. Amma a samu wani wanda shi baya iya amfanar mutane da komai, ya ɗauko foton kansa ya ɗora akan wani yana rawa. Ana yi ko? Kaga mutumin kirki an sa shi yana rawa. To ai daga nan kai ka san al'umma ta lalace. Kuma abin da zai baka takaici shine babu gwamnati, babu sarki, babu ɗan majalisa, babu liman, kowa wai ana iya yi masa haka. Kuma waɗanda suke abun kuma su yi su zauna lafiya, ba abin da za a musu. Ko ba a faɗa ba, in dai wasu za su hango wannan ƙasar da haka, da matasansu ne suke yin wannan, to future ɗin ba shi da kyau ƙasar. Kuma kenan ƙasar tana dawowa ta zama kamar ta mahaukata, wanda da ya kamata a ce wannan abun an yi mishi doka mai tsanani. Wallahi billahi. Wani yana ban labari, ban san tabbacin abun ba, ina jin nan ƙasa ce wadda muke kusa da ita. Aka yi atamfa mai foton shugaban ƙasar. To sai aka je sai aka ga, labari ne fa, ni ban tabbatar da shi ba, don kar ka je ka ɗora. Amma dai ina son in gaya maka cewa labarin yana da wani abu na kare mutuntakar kenan mutane. Sai aka ga cewa an yanka yadin, an ɗinka shi, kuma rabin fiskar shugaban ƙasan bata fito ba, an yanke ta. Akan wannan aka hukunta shi, wai ya munana. To ai yanzu ba wai ba wanda ya wuce a masa wannan a ƙasar nan, ba ma wai yanka yadin ba, a zagi mutum ma. Kun ga ɗabi'a ta lalace. Kuma galibin masu yin wannan matasa ne, inda za mu gaya ma kanmu gaskiya. Su ne galibi, su ne, ko 'yan TikTok ne, Ko 'yan social media, ko 'yan dai wasu abubuwa dai da kuke ta yi. Haka ne? To, mai yin wannan ina ya san zai ƙare? Wataƙila wadda ka yi masa wannan, Allah yana da ƙauna a kansa. Kuma mai ya hana ka yi wa uwarka wannan abu? Saboda tana da mutunci? Misali ne ko? Me ya hana kuma ka yi wa babanka haka? Ka ɗora masa kan wani da babanka yana rawa. Me yasa ba ka yi ba? Dan babanka yana da mutunci? Ko? Haka ne? To sauran mutane ne ba su da mutunci, sai ka ce zai ka ci musu mutunci? A waɗanda kai ma ɗin baban wani ne ko uwar wani ne. So shi idan aka yi tarbiyya mai kyau, to kowa sai ya tsira. So wannan yana daga cikin sifar muminai akhlaqiyan, cewa ka riƙe harshenka daga barin kutsawa cikin mutuncin wasu da magana ko da aiki. Na biyu suka ce ɗabi'ar sifar mumini akhlaqiyan, yahfizul mu'min lisanahu anil la'an wa shata'im. Mumini yana tsare harshensa daga barin la'antar mutane. Shekara wajen 2 ko 3 na ga wani abu a social media wanda ya ban tsoro, sai yanzu ya zamanta yana ta maimaituwa. Hoton wani babban malami wani yaro ya kafa kuma ya tsine masa albarka. La'ana sosai malam ya la'ance shi. Waɗannan abubuwa da ake ta yi ba za su kai mu ga cin nasara ba, ba za su kai mutane ga tudun na tsira ba, sai dai kawai al'ummar ce ta faɗuwa, daraja yana zubewa. Manzo Allah cewa ya la'anul mu'min, la'antar mumini, ka la'ance shi, daga sunansa ka ce ka kawo tsinuwa ka buga masa ta la'ana. Manzo Allah ya ce daidai yake da zunubin kisan kai. Idan ba za ka iya kashe wani ba, to bai kamata ka iya la'antar mumini ba. Amma in rashin imaninka ya kai za ka iya soke wani mutum ka kashe shi mumini. In rashin imaninka ya kai haka, to za ka iya buɗan baki ka kira wani mumini ka la'ance shi. Jama'a, in an hana wannan ko mutane sun gano, al'umma za ta zauna lafiya ko ba za ta zauna ba? Za ta zauna lafiya kuma za ta yi mutunci. Sannan mumini ya kashe, ya kame harshensa daga barin shata'im, zage-zage. To wani lokaci za ka ga har ma masu sani ɗin su ma suna zagin. Don abin da yake fitowa daga bakunan wasu da sunan malanta bai dace ba. Wannan gaskiyar magana kenan. Da sunan malanta bai dace ba. Duk wanda ya mutu ƙyale shi wajen Allah. Ba ka da abin da za ka iya yi. Allah ya ga dama ya yafe masa, in bai ga dama ba wannan nashi ne. Yasa annabi ya ce la tasubbul amwat, kar ku zagi mamata. Fa innahum qaddamu ila ma madaw. Sun tafi zuwa ga abin da kowa yayi. Daga fa mutum ya mutu an busna shi, ba maganar Facebook. Ba za ka yi wa Facebook daga lahira ka turo nan ba. Yanzu me maka? Hukuncin abin da kai za ka karɓa. Babu TikTok, babu duk wani abu da ka sani wanda ake yi na ɓata mutane. Daga zarar ka mutu an kai ka kabari an saka ka, to kawai ka jira masu tambaya za su zo. In ka ga dama ka shiga da waya, ka je kabarinka da waya, in sun zo tambaya ka yi rikodin kuma ka turo. Za ka iya ko? To ka kiyaye kanka, wallahi ka kiyaye kanka.
Ba wanda za ka ɓata shi a wannan duniyar ka kutsa cikin mutuncinsa Allah ya hukunta ka ba, sai ya hukunta ka wallahi. Abu na uku, yu'awwidul mu'min lisanahu ala qawlil kalami at-tayyib alladhi yakhlu min al-alfaz as-sayyi'a. Mumini daga cikin ɗabi'arsa ko sifarsa akhlaqiyan ya saba ma harshensa faɗar magana tsatsarka da daɗa, maganar da zai sa lafuzansa su kuɓuta, su wofantu daga munanan maganganu. Ba zagi, ba ƙage, ba za ka yi wannan ba. Ka sabar ma harshenka faɗan magana ta gaskiya, lafazin da suka wofantu daga wato munanan lafuzan. Na huɗu shine yu'azzizul mu'min bi imanihi bi mumarasatil ibada. Mumini ya ƙarfafa kansa, domin ba a yadda ka rinka ɗaukan rauni ba. Kar ka wulaƙanta kanka, ka mutunta kanka, ka buwayar da kanka, ka nuna kai kai ne ta hanyar yin imani. Imanin ya yi mumarasa da ibadar da kake. Kada ka nuna cewa kai kashashe ne, kaskantacce ne. Akwai waɗanda suke kallon kansu saboda ba su samu abin duniya ba, sai su ta wulaƙanta kansu. A mumini baya ɗaukan kaskanci. Kar ka wulaƙanta kanka. Yi amfani da ƙarfinka, yi amfani da imaninka, yi amfani da matsayinka, ka kare mutuncinka a duniyarka da wajen Ubangijinka. Amma ba za ka ɗauki ƙasƙanci ba, kowane abu ya zamanto kai ake siffantawa da shi da wulaƙantuwa, bayan Allah ya rantsuwa a kanka cewa kai mai girma ne kuma mai daraja ne. Walaƙad karramna bani Adam. Na biyar, yuhawilul mu'min ala dawami tajannubil hawan nafs alladhi yaqudu ila irtikabi sayyi'at. Mumini zai yi muhawala, shine yayi ƙoƙari a bisa dawwama da nesanta zuciyarsa da son zuciya, son zuciyar da zai kora ka zuwa ga aikata munanan ayyuka. Kar ka yadda da wannan. Duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari ka ga cewa kai wani mutum ne mai tuna Allah, kai wani mutum ne mai nesanta zuciyarka daga munanan ayyukan da za su kora ka zuwa jahannama. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa baka shiga wannan halin ba. Akhlaqiyan, a ɗabi'arka, a maganganunka, a ayyukanka, ya zamanto babu shakka ka dawwama akan waɗannan abubuwa wajen nesanta kanka daga ayyukan sabo. Na shida shine ya harumul mu'min ala nafsihi al-ishraku billah. Mumini ya haramta ma kansa, bayan Allah ya haramta, kai ma ka haramta ma kanka hada Allah da wani. Wannan kuwa ta kowace hanya, domin wani lokaci idan rayuwa ta yi tsanani, in ba a yi sa'a ba sai ka zame, ko in wasu abubuwa suka faru sai ka haɗa Allah da wani baka ma sani ba. Wani lokaci ɗan adam yana yin kicibis da ƙaddarar Ubangiji da faruwar wani abu a wajensa. Wataƙila daidai lokacin da aka ɗaura maka aure, daidai lokacin Allah ya ce zai fara janye arzikinka. Iya yiwa. Saboda haka gashi an ɗaura maka aure, kuma daidai wannan lokacin ne Allah yake son ya ganka a cikin rashi. To ba za ka yarda Allah ba ne, abin da za ka yarda shine matakka ce mai farar ƙafa. To kaga wannan shirka ce, yanzu ka faɗi.
Duk abin da kake yanzu ka faɗi. Saboda Allahu allazi khalaqakum summa razaqakum summa yumitukum summa yuhyikum, hal min khaliqin ko hal min shurakaikum an yaf'alu min dhalik. Allah shine ya halitta ku, ka yadda? Allah shine yake azurta ku, ka yadda? Allah shi yake kashe ku, ka yadda? Allah kuma shine mai raya ku, ka yadda? Wai abokan tarayya ɗin nan akwai wani mai iya yin wannan? To ya aka yi kace matarka ne? Ya aka yi? To shirka wannan yanayi ne ya zo daidai ya yi kicibis da ƙaddarar Ubangiji. Amma mumini abin da zai yi a nan shi ne Allah ne ya ƙaddara masa haka, kuma Allah ne yake son ya gan shi a haka. Akwai wasu halayya da ɗan adam yake shiga wanda ba laifi ba ne, amma akwai garaje. Wato ka sayar da abin da ka mallaka da tunanin za ka sayo abin da baka mallaka ba. Ka gane maganar ko? A wasu mutane suna cikin gidajensu da iyalansu suna zaune lafiya, sai su ce bari su sayar za su nemi kuɗi. Shi kuɗin kuma dama ba da tabbas, amma gidan yana da tabbas. Za ga mutum kawai ya sayar da abin da ya mallaka, yana neman abin da bai mallaka ba. To shi nan sai a biyu babu. To a irin wannan ma in ba a yi sa'a ba, canji zai shigo. Ka fara tunanin wani ne ya saka maka hannu, a kana da rariyar hannu. Wace irin rariya ce haka? Rariyar hannu. Wai duk abin da ka zuba sai ya zagwanye. Wannan ai ba jarrabawa ce daga Ubangiji. Kawai abin da za ka yi kenan. Shi yasa inda shawara za mu baka, ba za ka sai da gidanka ba don ka sayo wani gida. Sai dai mu ce ka roƙi Allah ya buɗa maka wani abun da za ka maye gurbin abin da ka rasa. Da ya fi maka sauƙi. Idan ka kasa irin waɗannan mutanen kashi 10, to kashi 7 sun faɗi ne. Uku ne watakila in an yi dace suke hayewa. So yanayi yana iya saka ɗan adam ga shi da imani da komai, ana sallah da shi, ana komai, amma yanayi idan ya zo zai iya shiga wani hali kuma ya shirka. To ka haramta ma kanka yin shirka da Allah ta kowane ɓangare, akhlaqiyan, duk abin da ya faru kawai Allah ne. Na bakwai shine ya haramu al-mu'min ala nafsihi qatlan nafs allati harrama Allah. Mumini ya haramta ma kansa kashe wata rai wacce Allah ya haramta. Yanzu ana samun mutane suna kashe mutane. Wanda ya yi kisan shi ma inda za a tsayar da shi a ce wanda ka kashe mai ya maka, zai ce ba zai iya faɗan wani abu, sai dai in ƙage zai, balle wanda aka kashe shi. Abin takaici da baƙin ciki shine wani mutum ya tsare hanya, ya ga mutanen da suka fito za su tafi kasuwanni ko neman kuɗi ko neman wani abu, ya kama su ya shiga daji da su, ya ce a bashi kuɗi, wai an yi zalunci a ƙasar. Wanda ka kama nan shi ma zaluntarsa aka yi, a ƙasar yake, kuma ba shi ya zalunce ka ba. Wanda ka tsare ka kama ɗin nan kake cewa sai an baka kuɗi, bai zalunce ka da komai ba, hasali ya fito nema ne. To kai wancan da ya zalunce ka bai kashe ka ba, amma kai wannan da ka zalunta kuma ka kashe shi. To kai naka ai yafi wancan. Zaluncin da kai ma wannan yafi wadda aka yi maka. Dan haka ka ji tsoron Allah. Ba wani kidnapper da zai zo ya kama mutane ya karɓi kuɗi ya yi tsammanin zai tabbata a duniya. Kuma wallahi kafin ya wannan aikin ya san cewa zai mutu, lokacinsa yana zuwa, kuma ya san Allah zai gurfanar da shi.
Mumini ya haramta ma kansa kashe rai wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta kashe ta. Na takwas shine ya ta'awalul mu'min ma'al jami' bil husna wal yusra. Wato ka yi mu'amala da mutane, mumini, duk mutane gaba ɗaya, ba sai ɗan uwanka ba, ba sai danginka ba, ba sai wadda ka sani ba, kowa ka yi mu'amala da shi bil husna wal yusra, da kyakkyawan abu da kuma sauƙaƙa al'amura. Yanzu jama'a, idan waɗannan akhlaƙiyan da a kansu muke tafiya, da yanzu ba haka muke ba ko? To kaga rasa su matsala ne. Rasa waɗannan abubuwa a cikin al'umma ɗin matsala ce. Kuma yanzu matsalar ta gallabi kowa. Na tara, ya harumul mu'min ala nafsihi azzur wazzina wa kullu ma lam yarda bihi Allah. Mumini ya haramta ma kansa ƙagen ƙarya akan wani. Nan kuma an kare mutuncin kowa, ba mai yi maka ƙarya. Sannan ya haramta ma kansa yin zina. A wannan kuma an tsare mutuntaka da dangantaka, ba za a yi ta samun 'ya'yan zina ba kenan a cikin mutane. Sannan duk 'ya'yan da aka samu za su zamanto na halal, tunda an haram, kowa ya haramta ma kansa. Da kuma dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi, to ka mu'amalanci mutane da shi gwargwadon hali. Waɗannan su ne abin da wasu malamai suke kallo cewa sifatul mu'min akhlaqiyya, wato sifar mu'mini a ɗabi'ance. Kaifiyatul iktisabil akhlaqil hamida, wai ta yaya za a yi ka samu waɗannan ɗabi'u? Ta yaya za a yi, tunda ba a sai da su a kasuwa? Ga abin da malamai suke kallo, idan ka bi su ta nan za ka iya mallakar waɗannan ɗabi'u. Abu na ɗaya suka ce at-tasamu an isa'atil akhari. Ka yi ƙoƙari ka sauƙaƙa ma kanka, duk wanda ya munana maka kar ka munana masa. Wannan shi ma ba da sauƙi, ba da sauƙi wallahi, sai wanda Allah ya horewa, amma ba shi da sauƙi. Ka yi ma kanka sauƙi kan wanda duk ya munana maka, kar ka munana masa. Za ka zamanto mai ɗabi'a akhlaqiyya. Da yawa abin da yake cutar da wani, sai ya ga idan ya yi wannan ɗabi'ar za a ce yana tsoro ko? Ai ba na tsoronsa. Saboda haka za ka yi. Kuma galibin ɗan adam, in dai an masa mummuna, to in dai shi zai rama, bai cika tsayawa akan daidai ba, sai ya wuce. Ko a magana aka maka wani abu, in dai kace sai ka rama, ba za ka yi shiru ka yafe ba, ba za ka sauƙaƙa ba, to in ka tashi rabawa sai ka wuce iyaka. Ba a tsayawa, shaidan ba zai iya barin ka ka tsaya akan daidai ba. Wani ya zo wuce ka akan hanya, saboda ka ƙi ka bashi guri ko wuta ta tsaye da kai, yana ta hon kuma baka raga ba, sai zagayo ta gefen ka ya ce wawa. Zai iya yiwa ko? Ya ce wawa, kuma kawai sai ya ɗaga motarsa ko ya ɗaga abin hawansa, ya ce maka wawa. Ka yi haƙuri, domin in baka yi haƙuri ba, in ka tashi ramawa zo za ka wuce iyaka. Galibi ka tambaye shi ka ce, ni ka ce ma wawa? Kai ne wawa ɗan iska. Sai ka ƙara da ɗan iska, kai ba za ka haƙura akan wawan ba. To wannan shine shaiɗan wanda yake sakawa mutane irin waɗannan abubuwa. Shi yasa wanda zaka ga an masa yayi haƙuri, to zai iya samun kyawawan ɗabi'u. Shi yasa nace abin ba mai sauƙi bane.
Yana da wahala. Na biyu, abin da zai iya baka kyawawan ɗabi'u shine arrida bima qasamahullah, yadda da abin da Allah ya raba ya baka. Sai Allah ya yi su daban-daban. Wasu da ya tashi kyautar mulki ya ba su, kuma haka za su mutu akan mulkin, saboda haka Allah ya ga dama ya ba su. Wasu da ya tashi kuɗi ya ba su, za su yi ta yi, kuma haka za su mutu cikin kuɗi, ba za su yi talauci ba, haka Allah ya ga dama. Wani kuma da ya tashi, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya raba ya bashi ilimi. Ga ilimi kuma ga wahalar rayuwa, ba yi da kuɗi amma akwai ilimi. Haka Allah yake. Wani kwan ya tashi sai ya haɗa masa ga ilimin ga kuɗin, duka haka Allah yake. Wani kuma idan ya tashi, Allah sai ya raba masa, ya bashi talauci, ya bashi jahilci. Duka ana yi, ba a yi ne? To irin wannan in bai yi sa'a ba, ga talauci ga jahilci, to haka kawai sai ka same shi a bakin hanya yana zagin duk wanda ya wuce da mota. Kaga ya shiga uku kenan, ga talauci ga zagin mutane. Sai ya wuni ba zai yi aikin da zai fita ba, kuma yana zagin mutane. To da za ka karɓi hukuncin Allah ka yarda da shi, ka ce haka Allah ya yi, kuma ba za ka shiga haƙƙin kowa ba, to shi ma zai taimaka maka wajen samun kyawawan ɗabi'u. Na uku shine wato dabtun nafs wa mujahadatuha alal ityani bil ma'asi. Ɗaure ranka, ka ɗaure ta gamgam, ka hana ta, ka yaƙe ta duk lokacin da ta zo take maka umarni da sabo, ka ce ba za ka yi ba. Ina jin na taɓa faɗi a nan ko bara ne, ana zaune a majalisa, Sayyidina Umar shine shugaban ƙasa, duk an taru, gwamnati ce da cabinet ɗinta. Don haka yana zaune sai ya fara jin kamar shi fa babba ne. Kun gane? Ya fara jin shi babba ne, ya fi kowa, yanzu kowa a ƙasa da shi yake. Sai ya dakatar da zaman majalisa, ya ce yana zuwa. Ko da ya fita sai aka gan shi kuma ya dawo da tulun ruwa a kansa. Shugaban ƙasa ya ɗauko tulun ruwa ya shigo majalisa, kuma yana zubawa yana ba ma kowa. Aka ce, "Umar, wannan aikin ba mu saba ganinsa ba." Ya ce, "Muna zaune nan zuciyata take gaya mun na fi kowa, shi yasa nake nuna mata ban kai kowa ba." To kaga yaƙar rai yayi a nan, yaƙar zuciyarsa yayi da yaƙar ransa domin ya mai da ita kan daidai, don da tana son ta cusa masa girman kai, yana jin shi shi ne. Wannan yana daga cikin abin da Allah zai taimaka maka sai ya gyara maka halayyarka, ka zamanto mumini akhlaqiyyan. Na huɗu shine at-tamassuku bi ada'il fara'il wal ibadat, riƙo da abubuwa da Allah ya farlanta. Ya farlanta sallah, ya farlanta azumi, ya farlanta hajji in ka samu dama, ya farlanta ba da zakka in kana da kuɗi ko dabbobi ko amfanin gona. Ka mai da hankali akan bayar da waɗannan farilla, ka yi riƙo da su. Wallah shi zai sauƙaƙa maka kyawawan halayya, ka zamanto mumini akhlaqiyyan. Amma idan kana da shi kuma kana da lafiya, baka tashin ka yi sallah akan lokaci, baka ba da farillar da Allah ya ɗora maka akan lokaci, kana sakaci da su, to labudda za a same ka da munanan ɗabi'u, saboda ka tozarta abin da Allah ya girmama. Domin in sallah ita ce azamul ibadat, wanda duk ya sakaci da ita, to ya rasa abin da zai kare shi daga aikin sabo, Kuma ya rasa abin da zai kare shi daga alfasha, kuma ya rasa abin da zai kare shi daga barin zalunci, kuma ya rasa abin da zai kare shi daga aikata mummunan aiki, munkar. Sallah duk tana maganin wannan. Don haka idan ka yi ta akan lokaci da kuma ƙa'idojinta, yana taimaka maka wajen wato samun kyawawan halayya. Na biyar shine alhaya'u min Allah wa khuluqul Islam, wato kunya. Ka ji kunyar Allah, Allah zai gyara maka halayyarka. Yanzu misali, ga ka ga wata mata ba taka ba, kuma ta ba da kanta gare ka, kuma daga kai sai ita sai Allah. Wataƙila da za a maka tumbur a bakin kasuwa, ba za ka so haka ba, saboda za ka ji kunya. To ka ji kunyar Allah mana, da kai tumbur za ka yi zina ka saba masa. Ko ba ka jin kunyar Allah? Ka ji kunyar Allah. Shi yasa wasu malamai suka ce wanda zai yi zina bai jin kunyar Allah, domin kawai mutane yake jin kunya, amma zai iya shiga ya yi tsiraici, ya yi tsirara, ya yi barna da wata mata, barnar da Allah ya hana, bai jin kunyar Allah. Da haka irin wannan da wuya ka same shi da ɗabi'a kyakkyawa. Ina wannan abu? Wannan ba su da yawa, littafi ne, kuma da na so, ban so in zo da abin nan ɗinsu ba, kuma ba da sayarwa ba ne, kuma ba za a same su ba. Saboda haka ɗalibai za a ba mu waɗanda suke, akwai ma Rabiu, akwai mai jan sallah. Ku yi haƙuri, sauran ba za a ba su ba, a ba wa ma Rabiu wani, a ba mu waye ne kuma? A kai ba ka cikin ɗalibai ai. Ni ai na san ɗaliban. Kai ma baka ciki. Kai ma baka ciki malam. A baka ciki. Yawa, ba Malam Musa. Malam Musa wannan. Cire ka bashi guda ɗaya ma. A in na leƙa na san wanda nake leƙawa. Shi kenan, sauran sai ka ajiye. Ba za a ba da su ba. Shi littafin ba wai wani abun nan ba ne. Huɗuba ce, wai sirrin istighfari da tasirinsa. Waɗanda suka buga shi da masallacin Al'umma Muslim, Wuse Zone 3, Abuja. Amma wanda ya huɗubar ni ne. Na yi huɗubar ce, ina sauka a mimbari an yi sallah, sai wani ya tashi a masallacin ya ce ya ba da kuɗi miliyan 1 a buga su, a mai da abin ya zama littafi. To ya ba su kuɗin, ba ni aka ba ba. To kar ka yi tsammanin ko ni aka ba, ba ni aka ba kuɗin ba. Shi yasa suka yi aikin suka buga. Wannan fa ya kai kusan shekara guda da yin abu, sai yanzu aka turo. An gane? So sun turo mun kwafi guda 20 ne, sun raba. Ku matsalar ku a nan, duk huɗubar da ta ƙawatar da ku ba mai cewa a buga. Ko kuna bugawa? To wai jira kuke yanzu ni da na yi research, na yi rubutu, na zo na karanta, kuma ni zan buga. Kai sunan ka ɗan a ci bulus. To kaga dai masu yin abun, wallahi kawai ana gama huɗubar malam ya ji abun ya masa amfani, ya ce ya kamata duk al'umma ma ta amfana. Nan take ya cire miliyan 1. Ina nan ya ba da kuɗin. Ya ce a je a buga. Yanzu an zo wai kana so, sai a baka kuma duk. Shi yasa na ce zan zo da shi. In ka ce za ka ba ma kowa ma ba isa zai yi ba. To saboda me za a baka? Ga wani wai yana cewa wai haka, wai a bashi, ba za a baka ba malam.
Sai wasu su sake bugawa su raba wa mutane.
Eh, to wannan kuma ba mu sani ba. Dr. Tajuddin shine limamin masallacin. Ai kowa ya san shi ko? Yawwa. To wai shawarar da wani yake bayarwa, to su ba da dama mana wani ya buga kawai ya raba. Don za a iya samun mai bugawa ko a nan ma.
In wani zai karɓi ɗaya ya kawo 50.
Na?
In wani zai karɓi ɗaya ya kawo 50.
Oke, za ka yi? In an baka guda ɗaya gobe za ka kawo mana 50? A? Cewa wai in wani zai karɓi guda ɗaya gobe ya zo da guda 50. Kaga in zai yi ai sai mu bashi. Kuma sai ka tashi kowa ya ganka dan kar ka ɓace mana. Mu baka? Gaskiya littafin sun yi kaɗan ne, amma wallahi suna akwai amfani sosai a ciki. Amfanin ba na wasa ba. Duk abubuwan da ka sani ana neman sa a duniya mun ambata a ciki saboda istighfarin da ake. Sirrinsa ne dama muka bayyana. A inda za ku tallata ne ba za mu bayar ba. Sai dai in za ka mana sai mu baka. A'a, in za ka mana sai mu baka. Ka zo da shi ko mutane sai a raba musu. Mutane kuna so ko? Yawwa, to ka gani ana so. Don wannan kofin gaskiya kofi ne sosai. Bugawan ba na wasa suka yi masa. Ko da lokal bugawa ne kai zai zama da abun nan. Na?
Soft copy. Wanda za a iya tura ma mutane a waya.
A to kai sauƙi kake nema ke. An baka a waya kan ba data za ka saya kai ta aikawa ba? Eh?
An fi karatun a waya ma yanzu akan littafi.
Na?
Sai an fi karatun a waya ma akan littafi.
Ok, mutane sun fi karanta waya? To shikenan, bari za mu tambaye su dai sai mu ga yadda za a yi. Yanzu ku yi haƙuri sai mun tambaye su ko? Yawwa, sai a yi haƙuri a kan wannan. Za mu yi addu'a. Kuma kamar yadda na faɗa dai, wannan ƙasar da wannan jihar dole mu yawaita yin addu'a a kai. Saboda abubuwan da muke kallo, Allah ya tsare mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله وأتوب إليه. Ya Allah, muna tawassuli da wannan ibada, da wannan lokaci, da wannan rana, da wannan karatu da aka yi. Allah, muna roƙonka ya Allah, wannan ƙasa ka tsare mana ita ya Allah. Musamman arewacin Najeriya ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, masu nufin wannan ɓangare da sharri, Allah, idan za su shirya ka shirya su. Allah, in ba za su shirya ba ya Allah, kada ka bar su su ci nasara akan rusa wannan ɓangaren. Muna roƙonka ya Allah, arewacin nan ya Allah ka yi mishi albarka. Wannan abun da ake yi, Ubangiji, muna roƙo ya Allah ka kawar da masu yin sa ya Allah. Ubangiji, ka zaunar da mu lafiya. Wannan jihar tamu muna roƙonka ya Allah ka zaunar da ita lafiya. Ka ƙara mata arziki da albarka. Mutanen da suke ciki ya Allah ka yi musu albarka. Waɗanda ba su da shi ka ba su. Waɗanda suke da shi ka taya su riƙawa. Waɗanda ba su da lafiya ka warkar da su. Masu lafiya Allah ka ƙara musu. Mabukata, kowace irin buƙata, Allah kana daidai da ka biya ta kuma ka fi ƙarfinta. Muna roƙonka ya Allah ka biya mu kowa bukatarsa ta alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.